Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Komi da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wallahi kika sake na shiga rayuwar mijinki sai kin bar London da ƙafarki. Ke kin san a inda aka haife ni kuwa? A cikin unguwar da ko ɗan NEPA bai isa ya shiga ba balle ke saɓo tumaki ɓallo jaki. Daga haka ne wucewa ta na bar ta riƙe da baki hannu a fuskarta. Wallahi in kika ce da su ina cike da su ita da mijinta. Tana komawa gida suka shiga bala'i kamar za su ɗaga gidan. Kamar me? Ƙarshe dai ta ja ya make ta ya kuma tabbatar mata i ya aure ni. I ya aure ni. Sai ita da bata san darajar gyara kanta ba. Kai abubuwa marasa daɗi sai da ya gaya mata tare da jin haushinta. A cikin wata 11 da muka yi babu kwanciyar hankali domin mun sha rigima da matar Malik. Har biyo ni ta yi tare da sawa a kama ni. Ina da baki da wannan Allah ya ƙwace ni a hannunta amma kuma idan ni da ita ne sai ta sha mari babu na wasa. Zane ta ne ban yi ba amma ta sha duka babu iyaka. Ni kaina har mamakin ta nake yadda nake make ta sai shegen bala'i. Babu ƙarfi ko na as. Mun gama karatun da ya kai mu ba tare da ya fahimci za mu bar ƙasar ba. Muka gama haɗa kayanmu ranar da aka sallame mu muka bar ƙasar. Maloho yana can yana jiran fitowata kullum zai je ya tsaya ko zai ga na fito. Sai da ranar Mr. Mahmud ta gan shi tsaye kawai ta gaya mishi ai kusan kwana 2 kenan da muka bar garin. Wannan abin ya dame shi don haka da ya dawo kwata-kwata ba shi da walwala, za ka gan shi kamar mai farin ciki amma da zarar ka nutsu za ka fahimci yana cikin damuwa sosai. Sannan yana iya ƙoƙarin ganin ya dawo gida amma abu ya faskara. Abuja. Tun da na waya za mu dawo Ammi take ta haɗa mana kayan ciye-ciye tare da gaishe mu da hanya. Murmushi kawai muke yi wucewa ne na shiga wanka da na fito na samu ko'ina tsaf an gyara min ɗakin sai da na natsu sannan na iya fitowa. Na ci abinci kaɗan kafin na dawo daidai. Nan muka shiga hirar yaushe rabo. Ina zaune sai ga Hashir ya dawo shi da Kadi. Ai muna hango juna muka tashi da ihu muka rungume juna. Muna murna abin tausayi mun dawo. Yarana suna makaranta don haka ko da suka shigo babu wanda ya gaya musu na dawo. Ina can ɗaki ina barci suka shigo duba ni. Ko har yanzu ban dawo gare su ba ne. Kawai suka hango ni kwance ina barci. Da gudu suka hauro gadon tare da faɗawa kaina amma buɗe idanu na yi tare da sakin murmushin jin daɗi na kuma rungumo su jikina. Yana faɗin "I miss you guys. Ya school, ya Islamiyya, Allah sarki uwa mai daɗi." Kwantar da kan suka yi a jikinta suna sauke ajiyar zuciya. Ta kuma rungume su sosai kamar ba za ta rabu da su ba. Amma we miss you amma ba za ki kuma tafiya ki bar mu ba ko? Lovely ina za ni na bar ku ai sai mutuwa ce za ta kuma raba mu da ku. Babu inda zan iya tafiya na bar ku, babu inda zan iya tafiya. Hasken rayuwata, amma ina Daddy Ishaq? Jan kumatun Anushan na yi sannan na ce mata yana gidan shi zai zo anjima. Yanzu ku bar ni na huta. Amma ina chocolate ɗinmu? Amma ina chocolate ɗinmu? Nuna musu bag ɗina na yi na kuma jan bargon suka sauka da sauri tare da buɗe jakar. Tare da buɗe jakar suka ciro ledar Roxy ai kuwa suka shiga ci. Ina barci ko da suka gama fita suka yi don sun fahimci na gaji suna fita aka musu wanka tare da saka musu kaya. Ko da aka ba su abinci ba su ci ba saboda sun ɗora zaƙi a cikinsu. Tun da na koma barci nake mafarkin matar ɗakin Nimra. Riƙe hannuna ta sannan ta ce min kin gama mun komai kuma na gode dan zan tafi. Dan zan tafi sunana Zulaika. Zan so ki duba lamarin Nimra duk da na san wace ce ke amma ina roƙon ki da ki duba tarihin Nimra da Malik. Sannan ki taimaka wa uban yaranki daga inda yake. Sannan ki duba jakar kayanki na ɗauko wani abu guda biyu na zuba a cikinsu. Ki lalata su don Allah.
Ni ba mai cutarwa ba ce, sai dai ina ƙoƙarin cika burin mutum, shi yasa na dame ki. Amma bayan hakan babu wani abin da zan miki. Ita ma Nimra na shiga jikinta ne saboda ganin yadda idanunta suka nuna akwai wani abu da yake son cimmawa ne. Shi yasa na shiga na taɓa zuciyarta kafin mutuwarta. Burinta Malik, ke kuma baki da buri sai ganin ya wulaƙanta. Don Allah ki rage tsanar shi, zan tafi. Daga haka na farka na ga wurgawar mutum, tashi ne kaina na ciwo, sannan na shiga banɗaki na wanka da alwala. Ko da na fito, Mahanur na gani tana dariya ta ce min London ya amshe ki 'yar budurwa, kin yi fes da ke. Murmushi na yi sannan na ce mata kina da aiki amma ba wani budurwa, uwar yara dai. Murmushi ta sannan ta ce min kin haɗu gaskiya, me kike ci a can ne? Share ta ne sannan na wuce na shimfiɗa abin sallah na saka doguwar riga. Bayan na fesa turare a jikin shi na fara sallah, ina idarwa na zauna na yi addu'a sannan na juya muka gaisa. Sannan muka shiga hira. Bayan na miƙe tare da zuƙe jakar da kayan da nake. Na ga wasu manyan kwalabe, rufewa ne na ɗauko ɗaya jakar na shiga cire kayan mutane. Ina nazarin abin da Zulaika ta gaya min har na cire wa kowa tsarabar shi. Na cire na Ammi. Mun jima muna hira sannan ta fita. Bayan fitarta na samu damar buɗe jakar. Na ga abin da suke ciki, wani irin amai na ji ya taso min na rufe sannan na ɗauka na saka a cikin wardrobe don ba zan iya buɗe wannan abin ni ɗaya ba. Dole na nemo kadi. Tunda muka dawo daga Isa ya saka ni a gaba muka tafi Gombe inda muka isa gidan Maryama. A nan muka wuni. Muka dawo gidan Nusaiba na kwana. Dr. Ishaq ya tafi gidana ya kwana. Muna ta hira da Nusaiba har ta tambaye ni batun baban 'yan biyu. Mun haɗu a London amma ban ba shi damar ya dame ni ba, amma kuma Adda Inayat, ina ga da kin ba shi damar ya gyara kuskuren shi tunda ya gane ya yi miki laifi. Murmushi ne sannan na ce mata ba zan iya ba saboda shi ma ya ji yadda kowa yake ji. Nan da wata 3 za mu je Cameroon, a nan zan gabatar da Ishaq. Ware idanu ta yi tare da cewa don Allah. Kai alhamdulillah na ji daɗin wannan al'amarin, ya min daɗi. Sosai za mu sha biki kenan, amma Adda Inayat za ki yi gyaran jiki ko? Akwai wata ƙawata da na sani tana sayar da kayan gyara. Juya mata baya ne sannan na kuma kwanciya na ce mata babu wani abin da ne wallahi, kar ki dame ni. Adda Inayat yanzu fa an daina aure Lami, to wai kin ga an yi auren ne? Ni ba kar ki dame ni, duk yadda nake ƙwace mata sai da ta addabi rayuwata muka yi magana sannan muka kwanta. Da asuba na farka na gabata ɗakin 'yan rainin hankali, wato ta gudu gurin mijinta. Ina idar da sallah na koma na kwanta, ban farka ba sai ƙarfe 7:30. Na samu har yaran ta yi musu wanka sai sun kuyar da kai take. Ita nan tana jin kunyata. Murmushi ne tare da cewa ba na ciki da gulma. In ce da kika ga na yi barci shine kika gudu abinki. Wani idanu ta sannan ta tura min baki, ai kuwa Anusha ta ce mata momi kin yi kama da Amma, ke ma kina shagwaɓa kamar ita. Murmushi muka yi sannan muka zauna muka ci abinci sannan na yi wanka tare da shiryawa muka fita zuwa gidanmu. Ban yi mamakin yadda matan baba suka ruɗe ba, sai dai mun gaishe su tare da shiga ɗakin da baba yake. Yana nan da baƙin halin shi bai fasa gaya mana magana ba. Nusaiba ta yi fushi za ta fita na riƙe ta ina faɗin dama a cikin wannan yanayin yake ciki. Ba ku taɓa tunanin gyara mishi ɗaki ba. Haba Nusaiba, ina laifin a gyara mishi makwancin shi? Sai a bar shi a ƙazance. Miƙewa ne na cire hijab ɗina na fara aikin gyara ɗakin, bai fasa cewa kin gama yawon dindinki kin zo za ki min sanabe. Bai dame ni ba na gyara ko ina tsaf sannan na je rijiya na ja ruwa zan zuba a tukunyar. Inna Jummalo ta ƙwace abinta tana faɗin ke raba ni da kini bibi, ba ni kayana, ba za ki min aiki da shi ba. Haka na nufi ɗakin Asabe na amso nata na zo na yi amfani da shi na juye ruwan sannan na zo na yi amfani da shi ruwan zafi. Na juye mishi tare da turawa aka sayo min soso da sabulu na fito da shanyayyun ƙafar shi. Na yi mishi wanka tas sannan na gyara mishi gurin kwanciyar shi. Na saka mishi abincin da aka sayo min. Banza ya yi da ni har zan tafi ya ce min ke ma ki yi ƙoƙarin zuwa ganin dangin mahaifiyarki. Baba ne yake bani shawarar na je na ga dangina, juyawa ne na kalle shi sannan na ce mishi me yasa ba za ka je gare su ba? To uwar Gumaida, ba zan tafi ba. Daga haka na bar shi a gurin tunda ba wai ya san ciwon mu ba ne. Tunda na gama mishi komai muka bar gidan ina jin su suna zagin mu ba mu kula su ba. Kwana na biyu na shiga Kashere, a nan muka kuma kwaso rigima da Dr. Jamil. Ya kuma yin alwashin sai ya biyo ya yi yadda yake so da ni a garin Abuja, don kamar gida ne.
Kuma su ne da Abuja, da haka na yi a hankali, idan ba haka ba zai gigita min rayuwa. Ban kalle shi ba, na gama abin da zan yi a gurin na dawo Gombe. Ai kuwa sai ga mara kunyar ya biyo ni. Ai kuwa ya gama ɓata lokacin shi bai same ni ba. Kwanan mu 15 muka dawo Abuja, inda muka shiga hidimar komawa aiki. Kamar da wasa, muka shiga aiki kamar ba gobe. Yau da rana na tafi aiki, don haka ban san lokacin da yaran za su dawo ba, kawai dai na bar musu komi a ɗakina. Kai Anush da ya shiga ɗakin yana neman chocolate, kawai ya shiga janyo jakar kayan da na ɓoye a saman wardrobe. Kawai me zai faru? Jakar ya faɗo ƙasa. Fus, ya fashe ga baki ɗaya kwalaben ciki. A tsorace ya fita a ɗakin, haka jakar ya ta girgiza kamar za su fashe. Da ƙyar wasu irin iska ya fita da ƙarfi suka haura saman ɗakin. London. Yana tsaye ana tattaunawa akan kasuwancin da za su, yana tsaye sai ganin shi suka yi ya yanki jiki ya faɗi yana wani irin girgiza kamar zai tashi. Da sauri aka ɗauke shi suka nufi asibiti da shi, domin kuwa ya gama rikicewa. Allurai ya sha kafin aka nemo matar shi, sai da ya kwana 3 kafin ya farka. Yana tashi abin da ya fara tambaya, "Ina Amina?" A tsorace ta kalle shi, kallon ta yayi sannan ya ce, "Me ya kawo mu nan? Ina Amina, ina kuma Inayat?" Miƙewa ya yi tare da wurgi da zanin da aka lulluɓe ta. Da aka lulluɓe shi tun ya birkice mata kamar ba shi ba, haka ya bar asibitin, domin kuwa a ranar ya tattara zai bar ƙasar. Hankalinta a tashe ta shiga ɗakinta tare da jan wardrobe ɗinta. Abin da ta gani ne ta fashe da kuka tare da yin shiru tana nazarin waye ya saukar mata kayan aikinta. Ranar da aka biyo ta akan watsawa yarinyar makaranta acid, a ranar ne wasu mutane uku suka shigo. Ta ga wata a cikinsu tana mata wani irin kallo kafin ta gama ba su amsa. Ashe har sun fitar mata da kayan. Ihu ta saka tana faɗin, "Wallahi ba ni. Wallahi ba ni, ba zan bi ka ba." Haka ta faɗa da ƙarfi. Yana gama haɗa kayan shi ya zo ya same ta, "Tashi mu je, ba mu da lokaci." Ya riƙo hannunta. Miƙewa ta yi tare da cewa, "Babu inda za ni, ka gaya min me ya same ka, me yasa kake kiran Inayat?" "Ba mu da lokaci na gaya miki." Dole ya tasa ta a gaba ta haɗa kayanta, tana kuka tana haɗa kayanta. Zuwan Inayat ya lalata mata komi nata. Tana ji tana gani suka bar London, ta yi kuka tare da alƙawarin sai ta ɗauki fansa akan abin da Inayat ta yi mata. Abuja. Shigowa ta kenan na ga irin ɓarnar da yaran suka min, ina kiransu na tambaye su. A sanyaye ya gaya min tare da fashewa da kuka. Shafa kanshi ne na ce mishi, "Ba na son rashin ji, idan ka kuma zan zane ka." Gyaɗa min kai yayi, na sallame su, sannan na tattara sauran kayan na kai can bayan gidan na ƙona su, sannan na dawo cikin gida. Da dare na haura sama bayan na zauna a gabanta, shiru ne na rasa yadda zan mata bayani, amma kuma na san za ta fahimce ni. Cikin nutsuwa na gaya mata komai akan Ishaq, kuma ina son zan gabatar da shi a garinmu idan muka tafi. Shiru ta cikin damuwa sannan ta ce min, "Shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma na so da na yi miki miji, amma kuma kana naka Allah yana nashi. Ubangiji ya kai mu lokacin, na gode sosai wallahi." Sai na ji duk ta bani tausayi, na san very soon yana dab da ita. Insha Allah. Murmushi na yi sannan na ce mata, "Na gode sosai Ammi, zan gaya wa Dr. Ishaq ya shigo ku gaisa don ina son ya kai ni na ga 'yan uwan mama." Murmushi ta yi sannan ta ce min, "Kar ki damu, Allah ya miki albarka ya kuma sa wa rayuwarku albarka." Sai ta bani tausayi. Idanunta suka shiga cika da ƙwalla. "Ammi, na gode sosai, ba zan taɓa samun irinki a rayuwata ba. Na gode sosai Ammi, kin gama min komi. Ammi, kin zame min uwa, kin rufa min asiri, kin min gata, kin bani ilimi, na gode sosai. Allah ya duba bayanki, babu komai, Allah ya yi miki albarka. Na ji daɗi sosai." A cikin 'yan kwanaki ƙalilan muka fara shirin tafiya Cameroon don har yaran sun samu hutu. Don haka na haɗa kayanmu. Ammi ta yi koren baki bata tambaye ni ba, ni ma kuma ban gaya mata komi ba. Har muka bar garin, sai da muka isa airport Dr. Ishaq yake gaya min ba zai samu zuwa ba, amma muna isa mijin Zera zai kai ni gida. To amma insha Allah wani satin ina zuwa. Ya faɗa min bayan ya katse min abin da zai faɗa, daga haka ya gama min komi sannan muka shiga jirgi. Haka ina ji ina gani muka bar shi, ina rungume da yarana kamar na yi kuka. Garin da baka sani ba akwai matsala. Sai dai ya ce ma mijin Zera yana can, shi yasa na samu kwanciyar hankali. Dubai Hotel.
Idan ran Malik ya yi dubu sai da ya ɓaci, ba don komi ba sai don yanayin da aka samu na hazo a wasu yankunan Afirka, wanda tabbas tafiyar ba zai taɓa yiwuwa ba. Dukan tebul ɗin gaban mutanen da suka koro mishi jawabi ya cikin ɓacin rai ya ce, "A kan me? Yau kwana 3 a ce gari babu kyau? Yallaɓai, ka yi haƙuri, zuwa gobe za ku wuce insha Allah. Amma yanayin hazon ya munana." Haka ya bar ofishinsu yana jin kamar ya shaƙe kowa ya huta, ji yake kamar ya dake su ko zai ji sauƙi. Amma babu yadda ya iya har ya iso ɗakinsu ya samu Zee kwance idanunta biyu. Juya baya ta yi don ɗazun ya make ta ta yi mishi rashin mutunci, shi kuma ya make ta ya huta da takaicinta. Ina dalili? Burin shi bai wuce ya gan shi a cikin gidansu ba ya kuma gan shi gaban Ammi shi da Inayat ba. Ya yi imanin za ta yafe mishi amma fir jirgin su ya ƙi ba da haɗin kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.